Malam, wannan tambayar na kurame ne. Mai tambayar yana cewa wani ne ya bashi jinginar akuya, kuma shi yake ciyar da ita, kuma shi bai amfana da komai daga gare ta ba. Gashi yanzu har ta haifi 'ya'ya biyu sau biyu. Shine yake tambaya me haƙƙinsa a ciki. Lissafin abin da ya kashe na kuɗi za a yi, in ya fi ƙarfin akuyan ma sai a yi masa ciko. Dama idan an baka jinginar abu mai rai, kamar yadda muka bayani a hadisi, ka hau gwargwadon ciyarwa da shayarwa da kiwo da kake. In ko baka hau ba, baka amfana ba, to kaga ainihin ai ba za a zo kuma an baka jingina na ɗan abu kankani, watakila wajen siyan harawa da ciyawa da shara da gyara da kulawa, watakila ma ka kashe fiye da haka, shi kuma ya zo ya ɗau akuyarsa da 'ya'ya ya tafiyarsa.
Zai yi.
A gane? To saboda haka idan ka kashe wani abu, sai ka amfana da abin da wato wannan dabba ta bayan na madara, amma ba a ce 'ya'ya ba, madara aka ce kawai. In ta haihu, shi kuma sai ya zo ya biya ka kuɗin da ka ciyar na harawa da ciyawa, duka kana rubutawa. Malam, mai tambaya tana cewa mijinta ne ya yi tafiya yau kimanin shekara 2 kenan ba labarinsa, ko waya bai sake yi mata ba, in mun kira ba a samunsa. To malam, na gaji, ina mafita? Yana nan, ina jin ɓata masa rai kikai. Yana nan yana shirin hucewa, zai dawo. Saboda haka wata ran zaki gan shi insha Allah. Ta yiwa abin duniya ne ya masa yawa, ko kuma tashi hankali ya shiga, ko caza masa kai kika yi. Wani mai dogon fushi ne, sai ya shekara 2 yake sakowa. Dama akwai sari'ul gadabi, sari'ul fai'i, akwai bati'ul gadabi, bati'ul fai'i, akwai bati'ul gadabi, sari'ul fai'i, akwai bati'ul gadabi, sari'ul fai'i, akwai ko bati'ul fai'i, sari'ul gadabi. Mutane dangane ga fushi ga sakkowa kala huɗu ne. Akwai mai saurin fushi, mai saurin sakkowa, yanzu na zaka bata masa rai, yanzu zai ce abin ya wuce. Akwai kuma bati'ul gadab, sari'ul fai'i, wani kafin ka fusata shi sai an daɗe, kuma ka fusata shi da ka bashi haƙuri sai hakura. Akwai kuma bati'ul sari'ul gadabi, bati'ul fai'i, to shi yafi kowa wahalar sha'ani. Yanzu nan zai fushi, kafin ya sauko kuma sai a shekara 2 buku da ya shirya da shi ba. Kai ta bashi haƙuri ya ce ai shi yanzu bai huce ba. Akwai bati'ul gadab, bati'ul fai'i. Wani kuma yana da nisan fushi, an kuma ya fusata kuma yana da nisan sakkowa. Ko babu su?
Akwai.
Da akwai su a cikin mutane. Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tagadab. So da haka mai gidanki muna addu'a Allah ya sa yana nan lafiya, kuma Allah ya sa yana can yana ta nema ne. Allah ya sa ranar da zai fito ki gan shi da wata jib a ƙofar gida, ya zo ya sallama ya ce ai wayan nan da ka bana bugowa, ina can ina mana tari ne, to yanzu na tari na dawo. In ku aka shekara 4 ba labari, ba amo ba labari, duk inda ake zato, wajen dangi, wajen yan uwa, wajen abokai, duk an bi ko ina an yi sacin duka ba a san inda yake ba, to sai ki kai wa alkali ki ce gaskiya na gaji. To alkali sai ya miki sakin gaiba, ya rubuta takarda ya ce ya sake ki, amma saki na in mijinki bai dawo ba. To wannan sakin zai baki dama ki je ki idda kuma ki je ki aure. Shine malamai suka ce in alkali ya miki irin wannan sakin, yana sakin ki sai ga mijin ya dawo, to sai a mayar, dama sakin saboda rashin miji ne. Ko kuma yana sakin ki sai da kika gama idda mijin ya dawo, shikenan wannan idda bata yi ba, sai ki koma gidan mijinki. Ko kuma yana sakin ki kika yi idda kika yi aure, kin tare, angon bai yi mu'amala aure da ke ba sai ya dawo, to wannan auren na biyu ya ruguje. Sai ki ce to kai haƙuri, dama mijina ne ya tafiya na aure ka, tunda ya dawo yanzu in gwa sadakinka zan koma gidan mijina. Idan kuwa an ɗaura auren, shine matsala ta huɗu, an ɗaura auren ya tare da ke wancan, to sai ba suka ce fatat biddukhuli. Idan wancan ya riga ya tare da ita, to ko wannan ya dawo ba za a saurare shi na hatta ya aure, hatta ma wataƙila ta samu ciki ma, da ya za kuma a dama da ita. Sai dan tana son ka ta tawa da wancan tsiya kuma, dan wata ya ga mai gudun kuma take so. Mata suna da abin mamaki, wanda ya gudun sai ga kuma shi take so. Ga wanda ya rufa mata asiri ya aure ta bayan mijinta ya gudu, amma mun wancan mai gudun ya dawo sai kai tana cewa to yanzu ya za a yi ta koma gidan shi wancan gujajjen, kuma ya ƙara gudu ta zai ta rubuto mana tambaya. Malam, mai tambaya yana cewa suna kiwon, suna ci menene? Suna kiwo a jeji, sai ɗan uwansa ya faɗi saboda wahala, shi ko ba shi da ruwa, da muka ga ya farfaɗo sai muka ba shi abinci. To malam, yaya matsayin azuminsa? Ai azumi kam ya karye, sai ya rama ɗaya. Mutumin da ya su maka ai dole a ba shi ruwa, dole a ba shi abinci.
Ai ceton rai kuka yi. Wagga mutumin da ya faɗi ɗin nan ba, sahabbai suka kewaye shi, aka yi masa inuwa. Anan ya ce laysa minal birri asiyamu fi safari. Ai shi ma ceto shi ake ta ƙoƙarin yi, saboda ya ɗauko azumi a lokacin tafiya, ya sha wahala. A madadin wannan majalisi muna maraba da Malam Yahaya Mai Tauhidi daga Bauchi. Ya Malam Yahaya Mai Tauhidi? Ga Malam Yahaya Mai Tauhidi nan da rawanin safari. Shekara 2 da ya wuce ma Malam Yahaya Mai Tauhidi ya zo da iyalan, har da 'ya'yansa ya zo ya kawo mana ziyara, kuma ya halarci gurin da muka fara ɗora harshashin ginin gidan sababbin musulunta a waccan unguwa ta Kumbiya Kumbiya. To lokacin da muka sa wannan foundation ma, a lokacin Malam Yahaya Mai Tauhidi ya zo daga Bauchi ya kawo mana ziyara. To jiya ma sai ya kira mu cewa lalle zai rufe tafsirinsa yau da daddare, ya ba kowa hutu, zai taho domin ya zai kawo mana ziyara. To mun gode sosai, Malam Yahaya Mai Tauhidi daga Bauchi, da kai da wanda kuka taho tare, muna godiya. Sannan muna maraba da wakilan Sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Umaru Gurama da tawagarsa. Muna maraba da wakilan Sarkin Fulanin Gombe, Alhaji Umaru Gurama da tawagarsa. Muna muku barka da zuwa. Da haka yanzu akwai buƙata ai a gaisa da mai tauhidi ko?
Bismillah.
Malam Mai Tauhidi, Allah ramma zai baka guri ka gaisa da mutane.
Kayan ku.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwana mutanen garin Gombe masu albarka, waɗanda yawancin sunan iyayenku da 'ya'yanku da kakanninku baya wuce da'irar na Muhammadu, Abubakar, Uthmanu, Aliyu. Yasa duk lokacin da na sa mutumin Gombe, in na ga dama ya ce sunanka Muhammad, in na ga dama ya ce sunanka Uthman, in na ga dama ya ce sunanka Umar, in na ga dama ya ce sunanka Aliyu. Insha Allah cikin hudun nan zan canka. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake ƙaunar jihar Gombe, saboda sunakinku yawanci daga kan Annabi Muhammadu sai Sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai Aliyu.
sallallahu alaihi wasallam,
Shi yasa da na tashi zan kawo tafsiri duk Najeriya ba yadda na fita daga jihata na zo sai nan jihar Gombe. Allah ya muku albarka. Allah ya yi mana damuwa. Shi kuma wannan bawan Allah, abin da ya sa nake ƙaunarsa, na duba na ga irin wa'azin da nake yi shi yake yi. Na gama dabara ta, na yi wayo, na gama duk, na ga duk wa'azin da yake yi ban fice irin wa'azin da yake yi. Wa'azin da yake yi bai wuce irin wa'azin da nake yi. Shi ne ƙala Allah ƙala Rasulu. Kuma shi wannan bawan Allah Daurawa, ko kun taɓa jin inda yake wa'azi yana ta tura masu ashar? Ko a tafsirinsa yanzu da yake gabatarwa yana cewa ban da zagi, ban da zagi, a haɗa kai. To mu ma irin wa'azin muke.